بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, Allah madaukan sarki mai halitta komar da kowa. Muna salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma mutanen gidansa waɗanda suka bi tafalkinsa. A salati kuma masu dimbin yawa su tabbata bisa ga sahabbansa duka baki ɗaya. A salatin Allah madaukan sarki su tabbata bisa ga mu'minai da musulmai duka baki ɗaya, har ya zo ya kai kanmu. Muna fata Allah ya sa muna ciki. Muna roƙon Allah ya sa abin da za mu faɗi a cikin wannan lokaci ya sa albarka ciki, kuma Allah ladan da ke ciki da kuma alkhairan da ke ciki, Allah ya sa ya shafe musulmai duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukan sarki ya katarshe mu, ya sa mun dace, ya karɓa mana, ya gafarta mana, ya yi muna alkhairai da dama. Hakanan kuma mamatanmu duka baki ɗaya, Allah ya jin kansu, Allah ya gyara makwanciyansu, Allah ya sa gidan aljanna ne makomansu. Jama'a, wancan satin da ya shuɗe, irin wanga lokaci muka karama junanmu game da tauhidi, ma'ana kadaita wa Allah madaukan sarki da bauta. A kadaita Allah madaukan sarki da bauta ba tare da an masa kishiya ba. Mun yi zatuttuka da dama dangane da tauhidi. Sai muka ce idan aka ce tauhidi a cikin lugan Larabci, min wahada yuwahhidu tauhidan, amma idan aka ce tauhidi ana nufi da shi tauhidul ibada. Kuma muka tunasar da juna cewa manzannai duka baki ɗaya da suka zo, kiran da suka yi kenan, kiran da suka yi da al'ummominsu shine su kadaita Allah madaukan sarki da bauta ba tare da an masa kishiya ba. Sa'an nan kuma mun yi bayani cewa abin da ya sa Allah madaukan sarki ya yi halittan aljannu da mutane duka baki ɗaya ba don komar ba ne, saboda su bautace shi. Liya'budu illa liya'budun, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da kuma mutane kan banza ba, face su yi mini bauta ni kaɗai. Sai muka yi magana cewa Sheikhul Islam bin Taimiyya ya yi magana game da al'ibada, sai ya ce abin da ake nufi da ibada shine suna ne wanda yake ya kumshi dukkan abin da Allah madaukan sarki yake so da kuma yaddansa na kai, na daga zattutuka da kuma ayyuka wanda yake a ɓoye suke ko kuwa a bayyane. Wannan ake ce ma ibada. Sannan kuma muka yi magana dangane da aikowan manzannin da Allah madaukan sarki ya yi. Ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. In ji Allah madaukan sarki yana magana a cikin Kur'aninsa a cikin suratul Nahl, yana mai ce mana hakikan mu aika a cikin kowace al'umma manzo ba don komar ba ne, domin su bautace Allah madaukan sarki. Manzannai su fada musu, ku yi bautan Allah madaukan sarki, ku kadaita Allah madaukan sarki da bauta ba tare da kun masa kishiya ba. Washtanibu tagut, sa'annan kuma ku nisanci dukkan abin da ake bautansa koma bayan Allah. Na daga cikin zattutukanmu sai muka yi magana game da a cikin al'ummomin nan da suka shude da manzannai suka kira su zuwa ga bautan Allah shi kadai ba tare da an masa kishiya ba, a cikinsu aka samu waɗanda suka samu shiriya, faminhum man hada Allah. A cikinsu aka samu waɗanda Allah ya shirya da su. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, a cikinsu aka samu waɗanda wato bata ya wajaba a kansu. Saboda shi sai inda yake wannan hanya mai shin ya zabi, maimako ya zabi tauhidin Allah, ya kadaita Allah da bauta, sai ya zabi hanyar shaidan. Fa ashraka ma Allah ghaira, sai yayi shirka da Allah madaukan sarki, ma'ana yayi bautan wani koma bayan Allah madaukan sarki, ya hada Allah da wani a cikin bauta wanda yake yana tada fushin Allah madaukan sarki, abinda Allah baya son kenan. Waɗanda shaidan ya rinjaye su, su ne waɗanda suka kauce har suka bautaci wani abu daban ba tare da sun ji maganan manzanninsu ba. Sai ya ki karban shiriyan Allah madaukan sarki, kamar yadda Allah madaukan sarki ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aika gabaninka wani manzo har sai dai mun masa wahayi cewa ya fada da jama'ansa, mutanensa, cewa annahu la ilaha illallah, babu wani abin bauta, la ilaha illa ana fa'budun, babu wani abin bauta na gaskiya face su yi mani Allah bauta. To wannan shine tauhidi wanda sanadiyansa Allah madaukan sarki ya yi halittan mutane baki daya da aljannu. Sai aka kiraye su zuwa ga bautan Allah madaukan sarki, an kiraye su zuwa ga tauhidin Allah madaukan sarki, shine tauhidul qasd wa talab. Mutum ka kadaita Allah madaukan sarki, ka kebe bauta ma Allah madaukan sarki. Amma sai na daga cikin zattutukan da muka yi wancan sati, muka ce tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat wa tauhidul af'al. Tauhidul rububiyya, tauhidi kadaitawa Allah madaukan sarki da imani cewa Allah madaukan sarki shine wanda yayi halitta dukkan halittu, da kuma mutum yayi tauhidi, yayi imani da sunayen Allah madaukan sarki da siffofinsa. Fa huwa tauhidul ilm wal i'tiqad. Wanga shine tauhid na ilimi da kuma yadda cewa Allah madaukan sarki shine wanda yayi halittan sammai bakwai, shine wanda yayi halitta kuma kasai bakwai da halittu duka baki da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wa aktharul umam qad aqarru bihi lillah. Yawancin al'ummomi sun yadda da wannan tauhidi, ma'ana tauhidin rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat, sun yadda da shi.
Amma inda aka yi saɓani, inda aka yi gaddama, al'ummomin nan da suka shuɗe da sun ka yi gaddama da manzannansu, shine tauhidul ilahiyya, tauhidul uluhiyya, wa huwa tauhidullahi bi af'alil ibad. Tauhidul uluhiyya shine tauhidi kadaitawan Allah madaukin sarki da bauta. To wannan ne ba su yadda ba, sai suka yi gaddama da manzannansu. Ire-irensu ne mutanen Hud, a yayin da Annabi Hud alayhi salam ya kiraye su da bautan Allah, ya ce da su: "Ani ibudullah ma lakum min ilahin ghayr." Ku bautace Allah madaukan sarki, ba ku da wani abin bauta kuma bayan Allah. Menene ya kasance jawabinsu da suka fada ma annabinsu Annabi Hud alayhi salam? Sai suka ce da shi, qalu, sai suka ce: "Aji'tana lina'budallaha wahda?" Shin ka zo muna domin mu bautaci Allah kadai? Tambayar da suka yi masa kenan. Ma'ana ba su yi niyya za su karba tauhidin da ya zo da shi. Maganan da ya fada musu, ba su yi shiri karban wannan magana ba. Wa qala mushriku Quraish, haka nan kuma Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su a Makka, da ya kiraye su zuwa ga bautan Allah madaukan sarki, sai suka ce da shi: "A ja'ala al-alihata ilahan wahida?" Shin shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shin ya shanya abin bauta guda daya? Inna hadha la shay'un ujab. Amma abinda Muhammad ya zo da shi ya kawo muna abin ban mamaki wanda yake ba mu taba jin shi ba. To haka annabawa suka zo suka kiraye mutanensu zuwa ga bautan Allah shi kadai ba tare da an masa kishiya ba. Kuma domin ibada Allah ya yi halitta thaqalain liya'budu, domin su bautace shi. Thaqalain aljin wal ins, ma'ana aljanu da kuma mutane. A cikinsu aka samu wanda ya aikata abinda Allah ya umurce shi da yinsa, a cikinsu kuma aka samu waɗanda au wanda ya yi shirka, ya kafurce wa Allah madaukan sarki. Kama qala ta'ala fi hadhihi al-aya: faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. A cikinsu aka samu wanda ya shiryu, Allah ya shiryar da shi. Hakanan kuma aka samu wanda bata tabbata a kansa. Na daga cikin zattutukan da muka yi wancan sati, sai muka ce wanga tauhidi, wanga kashi na tauhidi, tauhidul uluhiyya, shine tauhid dinil Islam alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwa, wanda Allah madaukan sarki baya karban ibadan kowa, baya karban addini sai da shi. Sai muka ce Qur'ani ya ce: "Inil hukmu illa lillah." Abinda Allah madaukan sarki ya hukumta shine amara alla ta'budu illa iyya, yayi umurni kada a bautace wa kowa sai da gare shi. Wa hadha huwa ad-din alladhi ba'atha Allahu bihi rusula. Wanga shine addini wanda Allah madaukan sarki ya aiko manzanninsa da shi. Kuma Qur'ani ya tabbatar muna a cikin wurare da dama. Na daga cikin ayoyin nan da ke karfafa wanga magana, Qur'ani ya ce: "Inna dina inda Allahi al-Islam." Addini karbabba, addini wanda yake Allah madaukan sarki ya yadda da shi, shine addini musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan Falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda yayi gaggawa, wanda ya nemi wani hanya, wanda ya zabi wani hanya na addini ba addinin Musulunci ba, falan yuqbala min, Allah madaukan sarki baya karba masa. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a ranar tashin kiyauma zai kasance a cikin masu hasara. Allah kiyaye. Na daga cikin zattutukan da muka yi wancan sati shine shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi. Annabawa duka baki daya, umurnin da Allah madaukan sarki yayi musu kenan da ya aiko su, maganan da ya fada musu kenan, su kirayi mutanensu. Yanda Allah madaukan sarki ya shar'anta muna addinin Musulunci, mu bautace shi shi kada ba tare da an masa kishiya ba. To irin wannan wasilci Allah madaukan sarki ya yi ma Annabi Nuhu, da kuma ya yi ma Annabi Ibrahim, da kuma Annabi Musa, da kuma Annabi Isa, wai su sayar da addini, ma'ana bautan Allah shi kada ba tare da an masa kishiya ba. Wala tatafarraku, kada ku rarrabu. To yau magananmu na daga cikin zattutukan da muka yi wancan sati, har muka zo muka kai a inda Allah madaukan sarki ya ce mana a cikin Suratul Isra, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu, ubangijinka ya hukumta alla ta'budu, kada bautace wa kowa illa iyyahu, sai da gare shi, wa bil walidaini ihsana, sa'annan kuma a kyautata ma iyaye. Kyautatawa iyaye yana nan iri daban-daban. Kyautatawa iyaye na daga cikin kyautatawan iyaye hidimansu, na daga cikin kyautatawan iyaye dauka nauyin rayuwar duniyansu, na daga cikin kyautatawan iyaye girmamawansu. Kyautatawan iyaye na da yawa, ka kyautata musu a nan gidan duniya a yayin da suke cikin hali na rayuwa, hakanan kuma ka kyautata musu bayan sun bari duniya, duka na cikin kyautatawa ma iyaye. Hatta ma abokanninsu, abiyoyin wato uwarka bayan rasuwanta koko bayan rasuwansa, kana girmama su, wannan duka yana cikin kyautatawa ma iyaye. To amma yau zancenmu zai tashi, mai littafi yana ce mana Qur'ani ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bautaci Allah madaukan sarki amma kada ku yi tarayya da shi, kada ku yi masa shirka, kada ku hada shi da wani a cikin bauta. Wanga aya tana bayyana mana cewa wato ibada wanda yake Allah madaukan sarki ya yi halittan mu don shi, shine bautatawansa. Domin Allah madaukan sarki ya ambata, ya umurce mu da ibada wanda yake ya farlata ta da kin dukkan abin da ake nufi da shirk, ma'ana tarayya, hada wani da Allah cikin bauta. La ilaha, kuma dukkan abin da ake bautansa kuma bayan Allah haramu ne. Wa huwa shirk fil ibada, shine a hada wani da Allah a cikin bauta. Fadallat hadhihi al-aya ala anna ijtinab ash-shirk shartun min sihhati al-ibada. Wanga aya Ta nuna muna cewa wato tarayya da Allah madaukan sarki, mutum ya nisanci tarayya da Allah madaukan sarki a cikin bauta yana cikin abin da ke ƙarfafa ibadan mutum. Fala tasihhu bidunihi aslan. Bai yiwuwa mutum na bautan Allah alhali bai karyatar da dukkan abin da ake bautan sa kuma bayan Allah. Kama qala ta'ala: walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Duk da bautan da suke yi ma Allah madaukan sarki, da a ce sun hada wani da Allah, da dukkan ayyukansu da su rushe. Qur'ani ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Hakika mun yi maka wahayi, wa ila alladhina min qablik, sa'annan kuma waɗanda suka shude na daga annabawa, haka muka yi musu wahayi. La in ashrakta, Allah sai da ya ƙarfafa magana sai ya ce da a ce za ka hada wani da Allah madaukan sarki a cikin bauta, la yahbatanna amaluk, da ayyukanka duka baki ɗaya da su rushe. Ayyuka na alkhairin da ka aikata duk dai bata. Wala takunanna minal khasirin, da ka kasance a cikin masu hasara. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. A'a, Allah ne ka bautace shi, Allah kawai aka umurce ka da bautansa. Wa kun minash shakirin, sa'annan kuma ka kasance a cikin masu yi ma Allah shukura, masu yi ma Allah madaukan sarki godiya. Fataqdimul ma'mul yufid al-hasr. Wato wanga aya an gabatar da wanda aka yi masa bauta. Wannan malamai suka ce tunda dai an fara da shi, ma'ana ana nufi kada a yi wani abu tare da shi, ma'ana kada a bautaci wani abu tare da shi. Fataqdim al-ma'mul yufid al-hasr, an kebe shi aka ba Allah madaukan sarki, shi ke da bauta ba tare da an yi ma wani ba. Balillahi fa'bud, Allah kadai ya kamata ka yi mishi bauta, wahdahu la ghayrahu, kama fi fatihatil kitab, kamar yadda Allah madaukan sarki ya ambata a cikin suratul Fatiha. Qur'ani ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qur'ani bai ce na'budu iyyak wa nasta'in bik, sai da ya kebe bauta ma Allah madaukan sarki. Qur'ani ya ce iyyaka, a gare ka muke bauta, kai kawai muke yi ma bauta, wa iyyaka nasta'in, sa'annan kuma kai kadai muke neman taimako daga wurinka. Hada tauhid, wanga shine tauhidi, bi qawlihi qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Allah madaukan sarki ya umurci annabinsa ya ce da shi, wai ya kai manzo, gaya musu, fada musu, inni umirt, ni an umurce ni, an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din. An umurce ni domin in bautace Allah madaukan sarki, in salkaka ayyukana, in kebe bauta zuwa ga Allah madaukan sarki, mukhlisan lahu din, ba tare da na yi masa kishiya ba. Kuma addini shine ibada duka baki ɗaya, bi fi'l ma umira bi, mutum ya aikata abin da aka umurce shi da yinsa, wa tark ma naha an, sa'annan kuma dukkan abin da aka yi haninsa mutum ya hannu, ya nisantar da shi.
Kama qala al-allamatu Ibn al-Qayyim, kamar yanda babban malaminmu sunansa Ibn Qayyim ya ce, wal amru wan nahyu alladhi huwa dinu, wai umurni da hani shine addinin Allah madaukan sarki. Allah ya ce wa'budullah wa la tushriku bihi shay'a. Ya umurce mu da bautansa, sai ya hana mu da shirka, wai kada mu hada shi da wani a cikin bauta. Wannan shine addinin Musulunci. Kuma ladansa na ga Allah madaukan sarki a ranar da mutane za su koma ga Allah madaukan sarki, wato ranar kiyauma. Allah madaukan sarki zai saka ma kowa abin da ya aikata na tauhidi, na kadaitawa Allah madaukan sarki da bauta. Isa wannan ke gwada kaman ashe asalin Musulunci shine bautan Allah madaukan sarki, kuma mutum ya guji, ya nisantar da kansa daga barin dukkan abin da ake bautansa kuma bayan Allah madaukan sarki. Qur'ani ya yi mana magana, ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Ya kai manzo, gaya musu, ce musu ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta shi a kanku, alla tushriku bihi shay'a. Shine Ubangijinku na ya ce mini wai in fada muku cewa kada ku hada shi da wani a cikin bauta. Wa bil walidaini ihsana, sa'annan kuma ku kyautata ma iyaye. Wala taqtulu auladakum, sa'annan kuma kada ku kashe diyanku, min imlaq ay min al-faqr, min faqr, kada ku kashe diyanku saboda talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, musu Allah za mu azzukta ku da su diyan ma da kansu. Ma'ana mun ɗauki nauyin rayuwanku da diyanku. Musu Allah za mu azzukta ku da diyanku. Wala taqrabul fawahish, sa'annan kuma kada ku kusanci dukkan abin da ya zama aiki na asha, aikin alfasha, ku nisanci. Ma zahara minha wa ma batan, wanda ya bayyana da wanda ya buya, dukkan ka kusanci. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sa'annan kuma kada ku kusanci, wala taqtulu an-nafs, kada ku kashe rai wanda Allah madaukan sarki ya haramta, illa bil haqq, sai da gaskiya. Malamai suka ce wanda ake nufi da shaida gaskiya shine irin wanda ya yi zina kuma yana gidan aure, sawawu mace ne ko namiji, idan ya yi zina matukan ma'auri ne, to shi nan in dai za a yi masa hukunci za a kashe shi, to shi nan bai shiga cikin wanga aya. Hakanan kuma wanda ke yi ma mutane kisa, domin an umurce shi ne ya yi ma mutum kisa, ma'ana ya fidda kansa ya kashe shi, shi bai shiga cikin wannan. Idan mutum ya yi kashi sai ya kashe shi, shi bai shiga cikin wanga hani da Allah madaukan sarki ya hane mu da shi. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi. Wannan abubuwan nan da aka ambatan ga su ne waɗanda Allah madaukan sarki ya muku wasilcinsa, ya ce ku nisanci, kada ku hada shi da wani a cikin bauta.
Sa'annan kuma wato ku kyautata ma iyaye. Sa'annan kuma ya ce kada ku kashe diyanku saboda talauci. Hakanan kuma kada ku kusanci dukkan aikin asha, alfasha, wanda ya bayyana da kuma wanda ya buya. Hakanan kuma kada ku kashe rai wanda Allah madaukan sarki ya haramta, sai dai wanda Allah madaukan sarki yaddansa ke kai. Ma'ana wanda ya kashe sha masa kisa, wanda ya kashe sai a kashe shi. Hakanan kuma wanda ya yi zina kuma yana gidan aure sai a yi masa rajimu a kashe shi, to shi bai shiga cikin wannan. Zalikum wasakum bih, wa'anga abubuwan nan Allah madaukan sarki na yi muku, ya yi muku wasilci, wai kada ku kusanci wa'anga abubuwa, kakku yi, la'allakum ta'qilun, ayyala za ku hankalta. Allah bai sai wurin ba, sai ya ce wala taqrabu malal yatim, sa'annan kuma kada ku kusanci dukiyan maraya, illa billati hiya ahsan, sai dai wanda mutum sai da nagarta, hatta ya bulga ashudda, har sai dai ya kai lokacin da ya girma yana da hankali, sai a sallama mishi dukiyansa. Wa auful kaila wal mizana bil qist, sa'annan kuma idan kuka je kasuwa za ku yi sadda sayarwa, ku cika ma'auni bil qist, da adalci, ku yi adalci, domin kada ku cuce wasu ku ba ka'unanku, bai dace ba. In kun je sai ku cika da awo, amma in kun zo da ku sayar sai ku rage. Wa'annan wani Allah madaukan sarki ya ce wailul lil mutaffifin, su ne waɗanda Allah madaukan sarki ya ce da su wailu, wato azaba ta tabbata akan waɗanda suke buga kakashin ma'auninsu. La nukallifu Allahu nafsan, in ji Allah madaukan sarki, wai ba mu dora ma wata rai illa wus'aha, sai dai abin da za ta iya. Wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana, idan za ku yi magana fa'dilu, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da ma waɗanda za ku yi hukunci tsakaninsu, ko da ma ɗaya daga cikinsu na da karaba da ku, yana da dangi da ku, ku yi adalci. Wa bi ahdillahi aufu, alkawarin Allah ya kamata ku cika. Zalikum wassakum bihi la'allakum tadhakkarun. Da haka Allah madaukan sarki yake muku wasilci, la'allakum tadhakkarun, ayyala za ku wazuntu. Qur'an ya ce wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wai abubuwan nan da Allah ya ambata a cikin ayoyin da muka karanta, idan mutum ya bi umarnin Allah madaukan sarki, ya kiyaye dokokin Allah madaukan sarki, to wannan tabbas ya tabbatar da kansa kan hanyar Allah madaukan sarki. Sai Allah ya ce wannan shine hanya na mustaqima, hanya madaidaiciya, fattabi'u, ku rike shi, ku bi wannan hanya, wala tattabi'u subul, kada ku bi wasu hanyoyi, wato hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, saboda idan kun bi wasu hanyoyi da da su raba ku daga barin bin hanyar Allah madaukan sarki, to kaga In ku yi haka nan, to kun fita bayan Allah kenan. Zalikum wassakum bi, wannan Allah madaukan sarki ke muku wasilci, la'allakum tattakun, ayyala za ku zamo masu takawa, za ku ji tsoron Allah madaukan sarki. Da Allah madaukan sarki ya ce da manzonsa, qul ta'alu atlu alaikum ma harrama rabbukum alla tushriku bihi shay'a. Ma'ana ya haramta shirka, ya haramta a yi tarayya da shi a cikin bauta. Allah madaukan sarki baya son shirka. Fashirku a'zam dhanb usiya Allahu bihi akbaruhu wa asgharuhu. Domin shirka shine babban laifi wanda yake an saba ma Allah madaukan sarki da shi, sawawu yana da girma ko kuwa ƙarami ne. Dukkan shirka shirka ne. Yawancin mutane na daga mutanen da suka zo kwana, wato suka zo ƙarshe, min mutaakhiri hadhihi al-umma, na daga cikin mutanen da suka zo ƙarshe, wato har ya zo ya kai kanmu, waɗanda suka zo ƙarshe sun fada cikin shirka, wanda yake shine babban wato laifi wanda Allah madaukan sarki ya haramta. Laifi ne babba, na daga cikin manya-manyan laifuffuka, kama waqa fil jahiliya, kamar yanda ya kasance, kamar yanda ya faru a cikin jahiliya, qabla mab'ath annabi sallallahu alaihi wasallam, gabanin aikowan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Sun kasance suna bautan kaburruka, wal ashjar wal ahjar, kuma sun kasance suna bautan wato itatuwa da kuma duwasu, wat tawagit, da kuma dukkan abin da ake masa bauta koma bayan Allah, kuma sun yadda da wannan. Hakanan kuma aka bautaci aljannu kamar su Lata, na daga cikin abubuwan da aka yi musu bauta koma bayan Allah zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mithil Allat, wato gumakansu da aka ce musu Allat wal Uzza wa Manat wa Hubal. Dukkan wa'anga sunaye sunaye ne na gumakan nan da aka bautace su koma bayan Allah a cikin Makka. Wa ghairiha min al-asnam wal awthan, da sauransu na daga abin bauta koma bayan Allah. Wattakhadhu hadha shirk dinan, sai suka doki wanga tarayya shine addini, tarayyan da suka yi da Allah madaukan sarki shine addini wurin su. Wa nafaru idza du'u ila tauhid, sai su gudu idan aka kiraye su zuwa ga bautan Allah shi kadai, kaman an bata musu rai kenan. Washtadda ghadabuhum lima'budatihim, sai hushinsu yayi sanani, su damu, me yasa za a hana mu da bautan wato gumakanmu? Kama qala Allah ta'ala, kamar yanda Allah madaukan sarki ce, wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Idan aka ambata Allah madaukan sarki shi kade, ma'ana a bautaci Allah madaukan sarki kade, ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minun, sai kaga zukatan waɗanda ba su yi imani da ranar lahira, zukatan na gudu, suna gudu, suna barin abin da ake nufi da bautan Allah. Wa idza zukira alladhina min duni, amma idan aka ambata wani abu koma bayan Allah, allolinsu, gumakansu, idza hum yastabshirun, sai kaga suna munna, suna jin daɗi. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce, wa idza zakarta rabbaka fil Qur'an wahdahu wallaw ala adbarihim nufura.
Idan ka ambata Ubangijinka a cikin Alkur'ani, wahdahu, Ubangijinka shi kadai, wallau, sai su kauda kai, su bijire maka, ala adbarihim, sai su ba da goyon baya, nufura, suna gudu, ba sa jin abin da kake faɗi musu, ba su so ma su ji wannan. Wa qala ta'ala, sai Allah madaukan sarki ce, innahum kanu idza qila lahum, wato kafirai Makka kenan, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Sun kasance idan aka ce musu ku bautace Allah, babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukan sarki, sai kaga suna girman kai, yastakbirun. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Shin mu masu barin bautan gumakanmu saboda wanga mai waƙa, mahaukaci mai waƙa, in ji su. Annabi kenan suke kira haka. Alimu, domin kafirai Makka Larabawa ne, suna fahimtar addinin Musulunci fiye da yadda mu muke fahimta, wato suna fahimta Larabci fiye da yadda mu muke fahimtar shi. Alimu anna la ilaha illallah tanfi shirk alladhi waqa'u fi, domin sun san la ilaha illallah tana kore shirka wanda suka fada ciki. Wa ankaru tauhid, sai suka ki karɓan tauhidi alladhi dallat alaihi la ilaha illallah, tauhidi wanda kalima la ilaha illallah ke kira zuwa gare shi. Fasara ulaika almushrikuna a'lama bima'na hadhihi alkalima, sai suka kasance su ne fiyayyen mutanen da suka fi kowa sanin ma'ana la ilaha illallah, kafurai Makka kenan, min akthar mutaakhiri hadhihi al-umma, bal ma sun fi, wato sun fi kowa sanin ma'ana la ilaha illallah, la siyama ahlul ilm, balle ma cikin su waɗanda ke da ilimi, allazina lahum diraya fi ba'd al-ahkam, waɗanda suke da ilimi dangane da hukumcai, wa ilmul kalam, sa'annan kuma sun iya magana, suna da ilimin magana. Fajahilu tauhidul ibada, sai suka jahilita tauhidi na bauta, wa ankaru, sai suka kishi, fa waqa'u fi shirk, sai suka fada cikin shirka almunafi lahu, wa zayyanu, sai suka fada cikin shirka wanda ke korin tauhid. Ma'ana idan mutum na shirka, to wannan yana hana shi tauhid, ba zai samu imanin kadaitawan Allah madaukin sarki. Wa zayyanu, sa'annan kuma suka kawaita shi, suka kawaita wannan shirka. Wa jahilu tauhid al-asma was sifat, sa'annan kuma suka jahilci tauhidi na sunayen Allah madaukan sarki da siffofinsa. Wa ankaru, suka ki wannan. Fawaka'u fi nafyihi aidan, sa'annan kuma suka fada a cikin abinda tauhid al-asma was sifat ke kin, sun fada cikin wannan. Wa sannafu fihi al-kutub, sai suka wallafa a cikin wannan littattafai, li'itiqadihim anna dhalika haqq wa huwa batil, saboda sun yadda cewa wannan shine gaskiya, alhali shine karya. A taƙaice dai inda zancenmu dai saya yau kenan. Wato sun fada cikin wannan shirka wanda yake su suna ganin shi shine alkhairi gare su, shine abin gaskiya, alhali shine karya. Sannan kuma ya bari wato musulunci au bakoncin musulunci a wurinsu, domin suna gani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da abu mai, wato abu sabo wanda yake su ba su san shi ba, wani abu ne wanda yake sabo ne gare su, ba su san shi ba. Hatta adal ma'ruf munkara, Sai abin da aka sani ya kamata a karɓa da hannu biyu shine ya kasance abin da ake kin. Wal munkar ma'ruf, sa'annan kuma abin da ake kin nan shine sanannen abu wurinsu. Abin da ya zamo ma'ruf, sanannen abu, shine abin da ake kin. Wal munkar ma'rufa, abin da ake kin shine abin da ya bayyana a wurinsu wanda suka sani. Fanasha ala hadha as-saghir wa haram alaihi al-kabir. Hakanan kuma da haka kafurai Makka suka tashi, karaminsu da babbansu ya tashi da wato da bata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, a cikin hadisi Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada." Musulunci ya fara da bakonci, ya fara da bakonci, domin kafurai Makka suna ganin kaman musulunci abu ne wanda yake sabon abu ne a wurinsu. Isa haka musulunci ya fara. Wa sayaudu ghariban. Hakanan kuma idan mutane suka dawwama akan rashin karban gaskiya, to haka musulunci zai koma ga Allah madaukan sarki yana bako, kamar yadda ya fara. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: افترقت اليهود على 71 فرقة. Yahudu sun rarrabu wato 71. Waftaraqat nasara, hakanan kuma Nasara, 'yan Krista, sun rarrabu daidai daidai har 72. وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. Al'umma ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma da su rarrabu daidai har zuwa 73. Kulluha fin nar, dukkansu na cikin wuta, illa wahida, sai dai ɗaya. Qalu, sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man hiya ya Rasulullah? Wacce ce wannan al'umma, ya kai manzo, ya kai manzon Allah?" Sai Annabi ya ce: "Man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawm wa ashabi." Wanda ya kasance akan wato kwatankwacin, wato wanda ya kasance akan abin da ni da sahabbaina muke kai a yau. Na ji inda zancenmu dai saya kenan. Allah ya sa abin da muka faɗi ya yi daidai, ya sa cikin mizani. Abin da kuma muka yi kuskure a cikin da ba mu sani ba, Allah ya gafarta muna. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad.